لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. أما بعد، جماعة السلام عليكم. Yau Alhamis, 2 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallam daga Makka zuwa Madina tana 1447, wanda a iya cewa ta zo daidai da 19 ga watan biyu, miladiya 2026. A yau za mu ci gaba da karatun tafsirin Qur'an Azim a wannan masallaci mai albarka da ke tsakiyar Abuja a cikin Prince and Princess Estate. Muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya ba mu dace. Muna suratu Ali Imran. Mun tsaya aya ta 186. Mun ji Allah tabaraka ta'ala yana gaya mana mu mu'minai cewa lallai zai jarabce mu game da dukiyoyinmu da rayukanmu, kuma za mu ɗanɗani cutarwa mai yawa daga hannun Ahlul kitabi, Yahudawa da Kiristoci, kuma suna ɗanɗana mana azaba gaskiya, musamman a duniyar mu ta yau. Idan muka duba halin da Falastinu take ciki, kuma idan muka duba ma halin da ƙasarmu Najeriya take ciki, mu za a cutar, waɗanda suka cutar da mu kuma su fi mu kuka. Haka suke yi. Su yi ƙarya su ce ana karkashe Kiristoci, amma kuma su suke kashe mu. Su ɗauki hotuna na ƙarerayi da sauransu su yaɗa a duniya su ce gashi abin da muke musu. Su kuwa ya tabbata har gasa naman musulmi sun yi, sun yaɗa, suna gasawa suna ci, su nuna cewar su wato maguzawa ne, miyagu ne, amma ba a yi komi ba. To duk wannan na daga cikin jarabawa imani da Allah tabaraka ta'ala zai mana. Amma Allah yake cewa in dai muka yi haƙuri, muka ji tsoron Allah, to Allah zai ɗaukaka darajarmu. Ƙa'ida cewar mu yi haƙuri kuma mu ji tsoron Allah. Haƙuri na sa a ci jarabawa. Tsoron Allah, taƙwa na sa Allah ya yarda da mu. Muna roƙon Allah ya yarda da mu. Za mu tashi aya ta 187 inda Allah ya ce, wa idh akhadha Allahu mithaqal ladina utul kitaba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس ولا تكتمونه
Sun cancanza littattafansu, kawai suka rubuta abin da ransa yake so, suka ce haka Allah ya saukar. Allah yake cewa cikin suratul Baqara: fawailun lil ladina yaktubuna alkitaba bi aydihim, azaba ta tabbata ga waɗanda suke rubuta littafi da hannunsu, thumma yaquluna hadha min indillahi, daga baya su ai haka Allah ya saukar, liyashtaru bihi thamanan qalila, dan saboda suna neman abin duniya. Saboda abin duniya sai ka ji sun ce ainihin the best seller, a ce wai Bible a sai a sa masa best seller, sai ka ce wani littafin novel, ko kuma ce over 2 million copies sold, an sayar da fiye da copy miliyan 2. To me ne neman abu kuɗi ne? Maimakon ku buga ma ku rabar kyauta, a'a, su sayarwa za su yi, kuɗi suke so. Liyashtaru bihi thamanan qalila, kuma komi yawan kuɗin a wajen Allah thamanan qalilan ne. Ƙarewa zai yi. Ƙarewa zai yi. To wannan alƙawarin shine Allah tabaraka ta'ala yake cewa sun watsar da shi, fa nabadhuhu wara'a zuhurihim, latubayyinunnahu, za lalle ku yi bayanin abin da gaskiyar da ke cikin littafin ku linnasi ga mutane, wala taktumunahu, kar ku rufe, kar ku ɓoye. Alƙawari ne, amma sai Allah ce fa nabadhuhu wara'a zuhurihim, kawai suka watsar da wannan alƙawarin a bayan bayan su, wato suka ma manta kwata-kwata, ma ba sa ma son su tunanin wannan alƙawarin. Halin fa ahlul kitabi kenan. Ana gaya mana ne don kar mu ɗauki irin wannan ɗabi'ar. Littafin Allah ba littafin neman kuɗi ba ne, a buga shi don a sayar a ci riba, a'a, so ake a yaɗa shi saboda mutane su ji saƙon Allah tabaraka ta'ala. So ake a yi aiki da abin da Allah tabaraka ta'ala ya faɗi a cikin littafin, ba wai mu watsar ba, ana karantawa amma ba a aiki da shi. Halin da Yahudawa da Kiristoci a yau suke kenan. Za su karanta littafin amma ba za su yi aiki da shi. To kar mu zama irin waɗannan. Allah tabaraka ta'ala ce fa nabadhu wara'a zuhurihim washtaraw bihi thamanan qalila. Suna neman 'yan kuɗi 'yan ƙanƙane da littafin Allah. Bayan da za a yi a shiga ainihin wajen bautarsu a yi tafi, a yi rawa, a yi jinjina, sai an ba da kuɗi. A ƙarshe shi wanda yake tsaye zai ce a tara kuɗi, a tara kuɗi. Haka wani ɗan bazata da ya musulunta yake cewa, ya ce tun da ya gano addinin musulunci shine addinin gaskiya, to bai taɓa yarda an tafi tafi da rawa a cikin majami'a sai ya ce a tara kuɗi, a kawo kuɗi. Har dai a ƙarshe Allah tabaraka ta'ala ya shirye da shi ya musulunta. Da bakin shi yake faɗi. Kuɗi kawai shine abun. Shi sa wasu daga cikinsu ba sa iya musulunta in suka saba ana tara musu maɗuɗan kuɗi. Sai su ga suka shigo musulunci wa zai ba su. Musulunci mutum zai shiga masallaci ya sallah ba sai ya biya ba. Su kuwa mutum zai shiga cikin cocin sai ya rawa, ya tafi, ya jinjina, sai ya biya. Fadojinsu, fastocinsu sai ga sun fi kowa kuɗi, ko su buɗe makarantar da ku da kuka tara kuɗin masu zuwa cocin ba za ku iya sa 'ya'yanku a makarantar ba saboda tsadarta. Su kuɗi kawai. Washtaru bihi thamanan qalila. Sai Allah ce fa bi'sa ma yashtarun, tir da abin da suke ainihin sayarwa ko suke saye. Tir wannan abin da suke aikatawa. Allah tabaraka ta'ala ya yi tir da shi. Idan Allah ya tir da abu, to azaba zai yi waɗanda suke abu. Allah ya raba mu da azaba. Sai Allah ya ce la tahsabanna alladhina yafrahuna.
لا تحسبن الذين يفرحون بما أتوا ويحبون أن يحمدوا بما لم يفعلوا فلا
Can cikin zuciyarsu ɓatar da mutane suka yi daga tafarkin Allah. An hana su gane gaskiya, ballantana su yi imani da annabin da zai zo bayan nasu. An hana su duk wannan alamomin a cikin littafin, sun cire, sun cancanza, suka ce haka Allah ya saukar. Galibin mabiya su kuma jahilai ne, jahilai ne. Da za a canza wani abu a littafinsu ba za su gane. Gashi an canza, ba su gane. Saɓanin Musulunci, ba wanda zai canza wani abu a cikin Alƙur'ani face an gano shi. Da mutum zai cire wasu ayoyi ko ya ƙara wasu ayoyin da babu a cikin Alƙur'ani, mahaddata Ƙur'ani za su ce nan wannan ayar shigo da ita aka, ba Ƙur'ani ba ce. Su kuwa ba su iya, ba su da wannan. A yau da wani zai buga wani sabon Bible, ya sassa wasu abubuwa, ya ciccire wasu abubuwa, kuma ya ƙaƙƙara wasu abubuwa, ya mashi bango mai kyau, mai ƙyalƙyali, mai ɗaukar ido, zai sayar, ba wanda zai gane. Akwai wani wanda aka ce ya yi haka, ya cancanza, ya cancanza, ya yi bango mai kyau, ya buga Bible, ya yi ta sayarwa, ba wanda ya gane. Amma da ya canza Ƙur'ani, ya yi masa bango mai kyau kuma ya buga, tuni aka ce a nan wajen ba daidai ba ne, nan wajen ba Ƙur'ani ba ne, nan ba kaza ba ne. Ya ce sai ya musulunta, ya ce to Musulunci shine addinin gaskiya. Musulunci shine addinin gaskiya. Domin bayan da za a yi ka canza littafin Musulunci Ƙur'ani ka tafi, a sai an gano ka. Alhamdulillahi rabbil alamin, wannan ƙasar tamu Najeriya tana ɗaya daga cikin manya-manyan ƙasashe mahaddata Alƙur'ani. Kai hasali ma ana cewa mu ne na ɗaya a duniya a yawan mahaddata Alƙur'ani. Saudiya kanta da aka saukar da Ƙur'anin a Saudiya ita ce ta biyu. Kuma wannan da gaske ne, saboda me? Mu shaida ne, kusan kowace makaranta, musamman dai a arewa, musamman arewacin Najeriya, kowace makarantar Islamiyya sai kun ga ko dai tana da ajin hadda ko tana da ɓangaren hadda na musamman. Ballantana kuma akwai makarantun da hadda kawai suke yi. Akwai makarantun da ɗaliban sukan haddace Ƙur'ani cikin shekara 3, wasu shekara 2, wasu shekara 1. A nan ƙasar kuma suna hadda, kuma hadda mai kyau da gaske, ba wai zuƙu ba, domin suna shiga musabaka muna gani. Duk inda aka shiga musabaka, a Saudiya ne ko a Dubai ko a ina ne, ƙasashen Larabawa nan ne ga su nan, a Afirka kamar Egypt da sauransu, za ga ɗaliban Najeriya ko dai ba su yi na ɗaya ba kai tsaye, za ga suna yin na biyu, ɗaya, biyu, ɗaya, biyu haka. Alama cewar haddar da aka yi ɗin da gaske ce. Allah, Allah mun gode maka, wannan ni'ima ce, falala ce daga cikin falalar Allah Tabaraka wa ta'ala. To bayan da za a yi kenan iya canza Ƙur'ani, babu. Duk wanda ya ƙara wata aya ko ya rage wata aya, kai ko da harafi ma, harafi, in mutum ya ƙara harafi a cikin Alƙur'ani za a gane shi, saboda ɗumbin mahaddata Alƙur'ani. Allah Tabaraka wa ta'ala ya alƙawarin zai kare Alƙur'ani, yake cewa inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Mu ne muka saukar da wannan ambaton, wannan Ƙur'ani, kuma mu ne za mu kare shi. Ɗaya daga cikin hanyoyin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake kare Alƙur'ani shine na yawan mahaddata Alƙur'ani. Allahu Akbar. Allah ka samu daga cikin mahaddata Alƙur'ani, kuma ka samu daga cikin masu aiki da haddar da muka yi. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa waɗannan da suke neman a yabe su akan abin da ba su yi ba, bima lam yaf'alu, ba wani abin da suka yi na yabo, fala tahsabannahum, kar ka taɓa tsammanin su bi mafazatin min al'azab, za su tsira daga azabar Allah. Idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ga dama a nan duniya ya masu azaba, ya ƙwace kuɗin, su yi hasarar kuɗin da suka tara. Innal ladina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah fasayunfiqunaha thumma takunu alaihim hasratan thumma yughlabun. Za su yi asarar dukiyar, kuma azaba na jiran su ranar Albarka a cikin abin da suka samu, sannan kuma ya kama su da laifin canza littafin Allah ranar kiyama. Allah tabaraka ta'ala ya ce walahum azabun alim, suna da azaba mai raɗaɗi ranar kiyama. Allah ka raba mu da azaba duniya da lahira. Sai Allah ya ce walillahi mulku samawati wal ard.
ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير.
Na'am, Allah ke da mulki a sama, shi ke da mulki a ƙasa. Duk mulkin shi ne, nashi, shi kaɗai ya halicci kowa da komai a sama, shi kaɗai ya halicci kowa da komai a ƙasa, da saman da ƙasan duk Allah ne ya halicce mu. Saboda haka shi kaɗai yake da iko, ala lahul khalqu, lahul mulk wal lahul khalq wal mulk, tabarakallahu rabbul alamin. Allah shi ya halicci kowa da komai, saboda haka shi ke da mulki a sama da ƙasa. Sunan Allah ya ɗaukaka, ya tsarkaka, shine ubangijin dukkanin halitta. Saboda hakan nan idan da za a samu wasu daga cikin bayin shi, wasu daga ciki sun kafirci, sun canza littafin da Allah ya saukar, sun batar da mutane, waɗannan ba za su cutar da mulkin Allah da komai ba. Allah tabaraka ta'ala ce wallahu ala kulli shay'in qadir, kuma Allah mai iko ne akan dukkanin komai, yana da ikon da zai kama su ya masa azaba nan duniya, kuma ya masa azaba a lahira, sai dai in sun tuba sun yi imani. Saboda haka nan kar mai wasa da Allah. Allah ba abokin wasan mu ba ne. Idan ya saukar da littafin shi ya ce a yi wa mutane bayani, kar mu ɓoye, kar mu canza. Idan muka ɓoye ko muka canza, wannan zai janyo fushin Allah. Ashe kenan Ƙur'ani kar mu yi wasa da shi, kar mu taɓa abin da Allah tabaraka ta'ala ya saukar a ciki, kar mu canza. Kuma mai aiki da abin da muka karanta shi ne ya fi mana wahala mu al'ummar musulmi. Ba ma canza Ƙur'ani, ba mu taɓa zama mu ce mu canza ayoyin Allah. Amma inda aiki yake a kanmu shine wajen aiki da ayoyin Allah. Kullum sai mu ta ba da uzuri cewa ai Allahu ghafurur rahim ne, ai Allah shi mai gafara ne, mai jin kai ne. Saboda hakan nan zai mana rahama, zai mana afuwa. Mu dage, Allah tabaraka ta'ala ya san zukatanmu. Inna Allah la yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum walakin yanzuru ila a'malikum wa qulubikum. Allah baya duba ƙira jikinki da girmanki da kaza da kazanki da wadatarki. Allah yana duba ayyukanku ne da zukatanku. A lokacin da kuke aikin, ya zuciyarku take? Kuna yi don Allah ne? Eh, to shikenan, Allah tabaraka ta'ala ya sani, zai ba mu lada. Amma idan mutum ba don Allah yake yi ba, kuma Allah ya sani. Allah ka karɓi ayyukanmu. Sai Allah ya ce inna fi khalqis samawati.
إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب.
Na'am, Allah ya ce inna fi khalqis samawati wal ard. Kun ga game da halittar sammai da ƙasai, in mutum ya tsaya ya ce zai nazari akan yadda Allah ya halicci sama, to lalle zai san akwai Allah. Domin saman nan da ake nufi ba wai saman nan da muke gani daga mun daga kai ba, wannan tana daga ciki saman duniya ke. Amma saman da ake nufi dukkanin halittun da ke sama, kuma wa ma ya'lamu junuda rabbika illa huwa, ba wanda ya san adadin halittar da Allah tabaraka ta'ala ya a sama sai shi. Duk waɗannan duniyoyin da ake gani, a ce ga rana, ga wasu duniyoyi kewaye da ita, wannan system ɗaya ke. Akwai wasu system ɗin irinta, irinta, irinta da yawa, solar system, solar system, akwai wasu systems da yawa. Waɗannan a jaka ɗaya, akwai irin jakan nan kuma da yawa, da yawa, da yawa, su ma a babban buhu. Akwai irin waɗannan buhunan, buhunan, buhunan a babban burgami. Akwai waɗannan burgamomin da yawa. Hakan nan Allah tabaraka.
Da ta fi duniyar mu sau miliyan kaza girma, ranar nan za ta koma kamar ɗigo take akan sauran halittu. Ita rana kamar ɗigo take ɗis akan sauran halittu. Kenan akwai halittar da Allah tabaraka ta'ala ya wacce ta fi rana girma ninkin ba ninkin so miliyoyi. Ƙwarai da gaske. To kai ɗan adam da kake cikin system ɗin da ke kewaye rana, wannan duniyar taka rana ta fi ta so miliyan kaza girma. Kai a wannan duniyar kana cikin duniyar, ya kake idan ita duniyar ba ta wuce ɗigo ba in aka kwatanta ta da rana? To ya kai kake a cikin wannan ɗigon kai ɗan adam? Amma sai ga kana fankama, kana alfahari, kana buɗe ƙirji, kana ganin cewa ba wanda ya kai ka. Kai ɗan adam, ka tausaya ma kanka. Halittar sama, Allah tabaraka ta'ala shi akbaru min khalqin nas, ta ma fi girma fiye da halittar ɗan adam. Sai dai mafi yawan mutane ba su sani. Ba mu ce ɗan a cikin ɗigon ma a cire wani ɗigo a cikin ɗigon, to irin haka duniyar mu take ba a cikin sauran halittu. To idan duniyar mu ɗigo take, to mu da muke cikin ɗigon ya muke? Saboda hakan nan mu ƙanƙan da kai. Allah tabaraka ta'ala shi ya halicci sama da ƙasa duka. Wa ikhtilafil layli, shi ya halicci kuma saɓanin dare, wan nahar, da yini. Ma'ana sai dare ya shiga sa'an nan ake samun yini. Dare kenan na riga yini a musulunci. Kamar yau ranar Alhamis, in dare sai a ce daren Juma'a. An gane? Yau ranar Alhamis in dare sai a ce daren Juma'a. Daga dare ake fara ƙirga, sa'an nan sai yinin Juma'a. Shi sa duk abubuwan da ake na Juma'a tun daren yau za a fara salatin Annabi, a yi salati sosai cikin daren nan. Hakan nan ranar sallah, in aka ga wata, misali a ce yau rana ta faɗi sai aka ga watan sallah, to wannan daren na yau shine daren sallah washe gari. Kamar irin haka ne ranar Talata da dare da aka ga wata, shekaran jiya kenan, sai wannan daren ya zama daren Ramadan. Gashi kuma sai jiya ne muka fara azumi, amma daren daren Ramadan ne. Ana sallar tarawih, ana karata, duk abubuwan da ake na Ramadana tun dare, tun shekaran jiya da dare ake fara. An fahimta? Saboda haka nan daren yau, yau in dare yayi shine daren Juma'a. Walillahi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin. Kuma waɗannan akwai ayoyi, ya dare yake shiga, ya rana take, yini yake shiga. Ba wai kamar za a kunna wutar lantarki ba ne, fas sai ga haske fal, ɗas sai ga duhu. Dare yana bin yini ne a hankali, yini na bin dare ne a hankali. Sai ga tun ana ganin duhu sai a fara ganin duhu duhu, haske haske, da sa'an sai a fara ganin haske, sa'an sai yini sai ya bayyana, rana ta fito. Hakan nan in rana za ta faɗi, tun ana ganin haske sai a fara ganin duhu duhu, sai a ga duhu. To shi kuma hikimar Allah tabaraka ta'ala kenan wajen cancanza dare da yini. Allah ce la ayatin, to waɗannan halittun da na yi da kuma yadda dare ke canzawa da yini, akwai ayoyi li ulil albab, ga ma'abota hankula. Ashe wannan hankalin da aka ba mu, an ba mu shi don mu riƙa amfani da shi. An fahimci wannan? Ku riƙa ƙwaƙulo, ku riƙa amfani da ƙwaƙwalwarku wajen fahimta da gano abubuwan da yake mai amfani ne. Ɗan adam ana son ya riƙa ci gaba ne ko da yaushe. Kada ya zamanto yadda mutum yake shekarar da ta gabata haka yake har yanzu. Shekara 2 baya har yanzu haka yake. Shekara 3, shekara 10. Akwai wanda za ku ga cewar kun san su suna da, misali a ce ɗan kasuwa ne, yana da ɗan tebur kankani a ƙofar gida ko a wurin ƙofar shago ko kuma a wata kwana a cikin unguwa. Shekara 10 har yau irin haka yake har yanzu. A'a, ɗan adam ba haka ake so. Ka riƙa amfani da ƙwaƙwalwarka. Mu ma mu riƙa amfani.
Gaba, eh, haka ake so. Ko yaushe mutum ya riƙa bincikar ci gabansa, shine yana amfani da kwakwalwar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi. Kar mutum ya tsaya stagnant a wuri ɗaya shekara da shekaru babu wani canji. A'a. An fahimci wannan? Shine amfani da ƙwaƙwalwa. Ai ko ɗakin ki ne misali, a ce shekara 3, 4, yadda komi furniture ɗin da tebur da komi da komi yake haka yake har yanzu. A'a, haba, a ɗan riƙa canzawa mana, a kai wancan can, a kai wannan nan, a share, a dawo a ce bari a yi fenti, sai a shigo da, sai a cancanza nan, a canza. Wannan shine ana amfani da ƙwaƙwalwa. Ko shi kanshi mai gida sai ya ji yana ƙara sha'awar ɗakin. Amma shekara 5, 6 tun kafin corona, yadda komai yake haka yake. Ya yi ƙura, ya yi ƙura, ya yi ƙura ba. To hakan nan Allah Tabaraka wa ta'ala yake son mu yi amfani da ƙwaƙwalwarmu mu gano ainihin halittar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi. Mu gano kuma hikimar halittar. Ashe wannan karatun da ake na astronomy da kuma a gano halittun da Allah ya a sama, wannan daidai ne. Daidai ne. Mu musulmai mu muka fara yin bincike game da sararin samaniya kafin Turawa suka karɓa. A tarihi, malaman musulunci su suka fara ƙirƙiro na'urorin da za su tsinkayi sararin samaniya. Su suka fara ganowa cewa akwai wasu ainihin halittu, wasu duniyoyi da suke kewaye rana. Ƙwarai da gaske. To Allah yana son, yana kiran mu akan mu yi amfani da ƙwaƙwalwarmu ne. Amma ana gabatar da nassi akan ƙwaƙwalwa. In akwai nassi, Ƙur'ani ko hadisi da ya ce kaza, to ba amfani da ƙwaƙwalwa a tsallake nassi. Ya ayyuhal ladina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi wattaqullaha. Amma idan babu nassi, to za a yi amfani da ƙwaƙwalwa. Shine suke cewa annaqal da kuma aqal. Naqal shine nassi, Ƙur'ani ko hadisi, aqal kuma internet, ƙwaƙwalwa. So mu sani mu musulmai masu ilimi ne. Wa utina al-ilma min qabliha wa kunna muslimin. Musulmi mai ilimi ne. Ba musulmi jahili sai wanda ya jahiltar da kansa. Domin mu ne aka baiwa Ƙur'ani, mu ne aka baiwa hadisan manzon Allah, mu ne da Ƙur'ani da hadisi ke zaburar da mu akan cewar mu nemi ilimi, mu kuma bunƙasa a wajen ilimi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama farkon wahayi da aka yi masa iqra. Menene iqra? Kai karatu, ma'ana me? Ka nemi ilimi. Kuma manzo Allah ce talabul ilm faridatun ala kulli muslimin. Neman ilimi wajibi ne akan kowane musulmi. So ba bambanci tsakanin babba da yaro ko namiji ko mace. Ku nemi ilimi. Duk abin da za ku yi, ku yi akan ilimi. An fahimci wannan? Allah ya sa mu dace. Su ulul albab, masu hankula ɗin nan, su wane ne? Allah ya ce alladhina yadhkuruna Allah qiyaman. Na'am.
الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار.
Na'am, Allah tabaraka ta'ala ce masu hankulan nan da nake ta bayani a kansu su ne dai waɗanda alladhina yadhkuruna Allah, wanda suke ambaton Allah, suke sallah qiyaman a tsaye, wa qu'udan da a zaune, wa ala junubihim, kai hatta a kwiɓinsu, wato ala hasbil hal ko ahwal, gwargwadon yadda hali ya samu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma wani salli qa'iman, kai sallah a tsaye, fa in lam tastati' fa qa'idan, in baka iya tsayawa to ka zauna, fa in lam tastati' fa ala janbi, in baka iya zama to a kwiɓinka. Ma'ana idan mutum baya da lafiya ba zai iya Tsayuwa ba, to yi a zaune. Idan zaman ma ya gagara, to yi a kishingide, gefen shi na dama sai ya kwanta haka ne. In wannan gefen ma akwai ciwo, gefen shi na hagu. In dai yana cikin hayacinsa, to sai ya yi sallah. Ambaton Allah ko da yaushe, mutum yana da alwala ko ba ya da alwala, ya taimama. Kai ko ba taimamar ma, in ba halin yin taimama, zai sallah hakan nan, zai ambaci Allah Tabaraka wa ta'ala. Alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard. Kuma yana tunani, yana tafakkuri, yana darasi akan halittar da Allah ya ta sammai da ƙasa. Allah kullum yana kiran mu akan mu yi karatu, mu yi darasi akan halittun da ya yi, domin za su ƙara mana imani, mu ƙara yadda cewar lalle Allah khaliqu kulli shay, shine halicci dukkanin komai. Babu wani abun da ya halicci kansa da kansa. Duk abin da kuke gani wanda tura za su yi nature, natural, ba wata aba natural da ta halicci kanta. Ita kanta nature ɗin halittar Allah ce. Mu musulmi haka muka yi imani. Allah tabaraka ta'ala yana kiran mu akan mu yi darasi sosai akan halittar sammai da ƙasai. Yake cewa ma khalaqta hadha batilan, kuma su ne waɗanda suke cewa Allah bai halicci waɗannan don wasa ba. Dukkaninsu, wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahu. Ba wani abin da Allah ya halitta face yana bautar Allah, sai dai ku ne ba ku san yanayin bautarsa ba. Ba ku san yadda suke bautar Allah ba, amma komai yana. Ashe Allah ya halicce mu, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, don mu bauta masa ne, kuma komai na bautar Allah. An fahimci wannan? Saboda haka na ashe mu gane Allah bai halicci waɗannan don wasa ba, ya halicce su duka, ya halicce mu don mu bauta masa ne. Subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka ya Allah. Faqina azaban nar, Allah ka tsirar da mu daga azabar wuta. Amin. Kun ga masu hankali su ne suke faɗin wannan. Za su yi nazari, su yi darasi akan halittun da Allah tabaraka ta'ala yi don su ƙara imani da yaƙini cewar Allah ne ya halicci kowa da komai. Kuma Allah bai halicci kowa da komai don wasa ba, ba wai don yana sha'awa ne kawai ya ga halitta shi kenan ba. A'a, ya halicci kowa da komai don mu bauta masa ne. Mu mun yadda da haka, mun san wannan. Tsarki ya tabbata gare ka ya Allah. Allah a ƙarshe kuma sai mu ce Allah ka kare mu daga azabar wuta. Wannan na daga cikin yawa-yawan addu'o'in manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, yana yawan cewa rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Ashe mutum ya riƙa roƙon Allah ya kare shi daga azabar wuta, wannan aiki ne wajibi. Manzo Allah yake cewa idan mutum ya yi sallah, kar ya sallama face sai ya roƙi abubuwa guda huɗu. Allah ka kare ni daga azabar jahannama. Allah ka kare ni daga azabar kabari. Allah ka kare ni daga azabar rayuwa da mutuwa. Allah ka kare ni daga ainihin cutarwar masihud Dajjal. Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannam wa min azabi al-qabr wa min fitnati al-mahya wal mamat wa min fitnati al-masih ad-dajjal. Ku haddace wannan. Duk sa'ad da mutum ya tahiyya kafin ya sallama sai ya waɗannan addu'o'i. Lallai mutum ya nemi Allah kariya daga waɗannan guda uku. Azabar wuta, azabar kabari, fitinar rayuwa da ta mutuwa, wato kar mutum yana raye a yi ta jarabta shi da abubuwan da za su taɓa imanin shi, ko kuma yana gab da mutuwa shaiɗan ya zo ya sa shi ya ridda. Mutum ya roƙi Allah ya kare shi daga wannan. Sannan kuma mutum ya roƙi Allah daga sharrin dujal, domin manzo Allah ce zai zo a ƙarshen zamani. In ina nan zan muku yaƙi da shi, idan ko ba na nan kowa ya ji da kanshi. Amma ya ba mu wani sirri, yake cewa mu haddace farkon suratul Kahfi. Allah tabaraka ta'ala zai taimake mu. So ashe wannan fitinar ma a bar a nemi Allah tabaraka ta'ala ya kare mu daga ita ce. Allah ya kare mu.
Sai Allah yake cewa rabbana inna
ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار.
Rabbana innaka man tudkhilin nara faqad akhzayta. Ya Allah, daga cikin dai addu'o'in al-abrar, wa'annan al menene, ulil albab, ma'abota hankulan nan, su ne suke cewa da har yanzu: rabbana, ya Ubangiji, innaka man tudkhilin nar, duk wanda ka shigar da shi wuta, faqad akhzayta, wannan shine aka tabar da shi. Allah, kada ka shigar da mu wuta. Wa ma lil zalimin min ansar. Azzalimai, mushrikai, arna, kafirai ba su da mataimaki ranar kiyama. Ba wanda zai iya sa baki a ƙyale su, babu. Saboda haka nan mu yi ƙoƙari mu mutu muna musulmi. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Dan saboda gudun wannan wulakancin na ranar kiyama. Allah, kada ka wulaƙanta mu duniya da lahira. Sai Allah ya ce rabbana innana
ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار.
Rabbana, su ci gaba da addu'a cewa ya Ubangijinmu, innana sami'na munadiyan yunadi lil iman, muna jin mai kira yana kira zuwa ga imani. Annabawa kenan. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya kira zuwa ga bautawa Allah tabaraka ta'ala shi kadai. Kowane annabi haka yake, ba wani annabi da yake kira a bauta masa shi kansa. Amma kowa yana kira zuwa ga bautawa Allah tabaraka ta'ala. To mun yi imani, fa amanna, kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira mu zuwa ga tauhidi, a wahada Allah. Fa amanna, Allah, mun yi imani. Rabbana faghfir lana dhunubana, ya Ubangiji mu, to ka gafarta mana zunubanmu. Kowa yana zunubi, kowa, ko limamin Maka yana zunubi. Mazala yana cewa kullu bani adam khata'un wa khairul khata'in at-tawwabun. Kowane ɗan adam yana kuskure, amma mafi alherin masu kuskure su ne masu tuba. Ba don kuna zunubi kuna tuba ba da Allah tabaraka ta'ala ya kawo da ku, ya kawo waɗanda za su yi zunubi su tuba, don shi mai son gafara yana yawan son ya gafarta wa bayansa. So ɗan adam idan ya yi laifi ko kuskure ya roƙi Allah tabaraka ta'ala, Allah tabaraka ta'ala yana cewa a cikin hadisul qudsi: bawana ya san babu mai gafara zunubi sai ni, to na gafarta mashi. Ashe Allah yana son ka riƙa roƙonsa neman gafara. Allah, ka gafarta mana. Rabbana innana sami'na munadi yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna. Rabbana faghfir lana, ya Ubangiji, mu gafarta mana zunubana, zunubanmu, wa kaffir anna sayyi'atina, ka kankare mana kurakuranmu, laifuffukanmu. In tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilkum mudkhalan karima. In kun nesanci manya-manyan zunuban da aka haramta muku, kisan kai, shirka, kafirci, zina, ƙarya, sata, cin amana, manya-manyan zunubai, in kun nisanta, Allah ce za mu kankare muku kuma ƙananan ƙananan zunubanku. Ashe zunubai kala biyu ne, akwai manya, akwai ƙanana. To duka biyun muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya yafe mana. Wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar, kuma ka ɗauki ranmu tare da al-abrar, kubutattu, waɗanda ainihin kana yafe masu, ka yafe masu laifuffukansu. Allah, mu ma ka yafe mana laifuffukanmu. Wa man yuti'ir rasula wa man yuti'i Allah war rasula fa ulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyina was-siddiqina.
Wanda ya yi wa Allah da'a, sa'annan kuma ya yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da'a, ya yadda da Qur'ani, ya yadda da hadisan manzan Allah. Sai Allah ya ce fa ulaika, irin waɗannan ne za mu tashe su, ma'al ladina an'ama Allahu alaihim, tare da waɗanda Allah ya masu nema, minan nabiyina, su ne annabawa, was siddiqina, da siddiqan bayi, wa shuhada'i, da shahidai wanda suka yi shahadar jihadi, was salihin, da manya-manyan bayan Allah na ƙwarai. Za a tashe mu tare da su. Saboda me? Saboda mun yarda da Qur'ani, mun yarda da hadisi. Wanda ya ce bayan ruwan shi da hadisi, kaga baya cikin wannan taron. Wa hasuna ulaika rafiqa. Wannan rundunar ta kyautata, madalla da ita. Zalika al-fadlu min Allah, falala ce daga Allah, ba ikon mu ba ne. Babu wanda aikinsa, tsura aikinsa zai kai shi aljanna, sai dai idan Allah tabaraka ta'ala ya lulluɓe mu da rahamarsa. Allah ka rufe mu da rahamarka. To shine Allah tabaraka ta'ala ya ce mai rabbana wa atina ma wa'adtana.
ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد.
Kuma suka ci gaba da cewa rabbana wa atina, ya Ubangijinmu, kuma ka ba mu ma wa'adtana, abin da kai mana alƙawari, ala rusulika, akan harshen manzanninka. Labarurrukan da suka ba mu na cewa idan mun yi imani da kai, mun bi su, za ka shigar da mu aljanna, aljannatai iri-iri. Wannan alkawari ne kai, Allah ka cika mana wannan alkawari. Roƙo ne, an gane ko? Roƙo ne. Wala tukhzina yawmal qiyama, Allah kada ka wulaƙanta mu ranar kiyama, kada a tona mana asiri ranar kiyama. Allah zai rufa wa bayin shi na ƙwarai asiri ranar kiyama. Waɗanda ake tona musu asiri, waɗannan sun taɓe, sun lalace, sun shiga wuta. Allah shi raba mu da wuta. Amma bayan Allah na ƙwarai, Allah zai ɓoye asirinmu kamar yadda ya ɓoye asirinmu a duniya, to haka a kiyama zai ɓoye. Allahumma hasibna hisaban yasira. To shine sai a nan muka ce ya Allah, innaka la tukhliful mi'ad, kai ba ka saba alƙawari. In kai alƙawari ba ka saba. Kuma ko da shi bawa ya saba, in dai ba kafirci ba, kuma Allah ya alƙawarin zai sa mutum aljanna, ba zai kafirci. Amma ko da ya yi laifi kuma, wannan ba zai sa Allah tabaraka ta'ala ya cire sunan shi daga cikin aljanna ba. Hadisi ya tabbata, manzo Allah yake cewa Allah yana rubuta wani adadi na bayansa daga barin shiga wuta a dukkanin dare, a wata ruwaya ce dukkanin yini na watan Ramadana har Ramadana ya ƙare. Duk dare za a rubuta sunayen waɗanda za a ‘yanta daga barin shiga wuta zuwa aljanna. Duk dare, wa zalika fi kulli laila. Haka manzon Allah ya ce. Allah muna roƙonka don zatinka, Allah ka rubuta sunayenmu daga cikin 'yan aljanna. Idan Allah ya rubuta sunayenmu, ko da ko mun yi laifi nan baya, Allah ba zai cire sunanmu. Innaka la tukhliful mi'ad. Allah baya canza alƙawarinsa. Shi sa waɗanda suka yi yaƙin Badar, jihadi na farko don ɗaukaka addinin Allah, Allah tabaraka ta'ala ya musu alƙawarin duk 'yan aljanna. So ko da sun yi laifi, in aka zo da su wajen manzo Allah, sai ya ce ku ƙyale su, Allah ya san za su yi haka a gaba a rayuwarsu, amma ya ce ya gafarta musu. Saboda haka nan su tafi kawai. Allah ba zai canza ba, zai ce a to tunda kuna laifi yanzu na cire sunan wani, na ce a'a, Allah baya wannan. Wa rahmati wasi'at kulla shay, rahmata ta rinjaye dukkanin komai. An fahimci wannan? Idan Allah ya rubuta sunanki a cikin 'yan aljanna, to ko me zaki bayan nan ba za a canza ba, kina nan cikin 'yan aljanna. Ta yi yiwuwa ma Allah ya rubuta sunayen shekara 10 baya, ko shekara 2 baya, ko last year, watakila kuma this year. Allah ne kaɗai ya sani. Amma ma damar dai an rubuta sunanki a cikin 'yan aljanna, to tabbas za ki shiga aljanna. Saboda me? Ƙa'idar Qur'ani, innaka la tukhliful mi'ad. Allah kai baka canza alƙawarinka, baka saba alƙawari. Allah ka sa mu aljanna. Sai Allah ya ce
فاستجاب لهم ربهم ولأدخلنهم جنات تجري من تحتها الأنهار ثوابا من عند الله، والله عنده حسن الثواب.
Masha Allah, barakallahu fi. Fastajaba lahum, Allah sai ya amsa musu waɗannan addu'o'i duk, rabbana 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 ɗin nan, Allah sai shi ya amsa, ya yarda. Allahu akbar. Allah tabaraka ta'ala ce na farko dai ba zai wulaƙanta mu ba ranar kiyama. Ɗaya kenan. Na biyu kuma, saboda imanin da muka yi da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, Allah zai gafarta mana zunubanmu, ya kankare mana kurakuranmu, ya tashe mu tare da al'abrar. Sa'annan kuma Allah tabaraka ta'ala muka roƙe shi ya ba mu, ya cika mana alƙawarin da ya yi ta harshen annabawa ranar kiyama. Allah ya ba mu, domin ba zai saba alƙawari ba, ya ce na amsa duka. Fastajaba lahum rabbuhum, sai ubangijinsu ya amsa musu, anni la udhi'u amala amilin minkum min dhakarin aw unsa, ni ba na tozartar da aikin wanda ya aiki daga cikin ku, namiji ne ko mace ce. Yadda za a yi awon kayan namiji, irin haka ne fa za a yi awon kayan mace, domin sallah iri ɗaya ce, ba ce sallar mace daban take da sallar namiji ba, zakkar mace daban take da zakkar mace namiji ba, duk iri ɗaya ne. Mizani ɗaya za a auna, aljanna ɗaya za a samu. Yana da kyau mu gane, ba kamar za a ce a'a mata shikenan tunda su mata ne sai a sa su kaza, maza a sa su. Duka awon ɗaya ne, duka gafarar iri ɗaya ce, duk rahama da tausayin. Idan Allah yana son ya cika wa kowa aiki, da maza da mata, zai cika mana ayyukan da rahamarsa. Domin babu wata aljanna da aka ce an keɓe ta don mata kawai, babu wata aljanna da aka ce an keɓe ta don maza kawai. Ai aljanna da ba mata a ciki ba za ta yi daɗi ba, aljanna da ba maza a ciki ba za ta yi daɗi ba. Yadda Allah ya halicce mu a nan duniya shaqa'iq na juna, to hakan nan a lahira ma a gidan aljanna. An fahimci wannan? Shi sa Allah tabaraka ta'ala yake cewa anni la udhi'u amala amilin minkum min dhakarin aw untha ba'dukum min ba'd, sashen ku da sashen ku duk ɗaya ne a gona, da maza da mata. Falladina hajaru, kun ga duk waɗanda suka yi hijira, maza da mata suka yi hijira, wa ukhriju min diyarihim, aka kore su daga gidajensu na Makka suka dawo Madina, wa uzu fi sabili, aka cutar da su saboda ni, saboda sun yi imani da Allah, wa qatalu, suka yi yaƙi, suka yaƙi kafirai, aka yi Badar, aka yi Uhud, aka yi duk don ɗaukaka addinin Allah da kare imani, wa qutilu, aka karkashe su saboda ni wajen jihadi, suka yi shahada. Allah tabaraka ta'ala ce law kaffiranna anhum sayyi'ati, lalle sai na kankare musu ainihin kurakuransu, laifuffukansu, wala udkhilannahum jannati, kuma lalle sai na shigar da su aljannatai da ne masa alƙawari ɗin nan, tajri min tahtiha al-anhar, a cikin aljannatan nan akwai ƙoramu da suke gudana, akwai kama a ce koguna, kogi iri-iri. Matsalul jannatin lati wu'ida al-muttaqun fiha anharun min ma'in ghairi asin wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'muhu wa anharun min khamrin ladhatin lisharibin wa anharun min asalin musaffa. Kwatankwacin ainihin aljannar da Allah tabaraka ta'ala yi wa masu takawa alƙawari, akwai ruwa, akwai nono, akwai giyar aljanna, suna ne kawai, akwai zuma waɗanda ba sa canzawa, ainihin pure, akwai dai ƙoramu kenan iri-iri, akwai abin da muka sani ko muka ji an gaya mana da abin da ma ba mu taɓa ji ba, duk za mu gani na alkhairi a cikin gidan aljanna. To shine Allah tabaraka ta'ala yake cewa akwai ƙoramu a ƙarƙashi, kamar yanzu ne a ce akwai pipe na zuma, pipe na madara, pipe na kaza, kamar kan famfo misali, kowanne Min tahtiha al-anhar thawaban min indillah, wannan sakamako ne, lada ne daga wajen Allah. Aikin da kuka yi ɗaya sai a ninka shi sau 10, daga 10n nan kuma a ninka shi sau 700, daga nan an ninka ad'afan kathira, mai yawa. Don ku gane cewar aikin ku, tsuran aikin ku ba shi ya shigar da ku aljanna. Imanin ku da yadda da Allah da tawakkali cewar Allah duk abin da ya faɗa kun yadda, shi ne Allah tabaraka ta'ala zai muku sakamako da gidan aljanna, wanda ba aikin ku ne kawai ba. Eh na'am, kun yi wani abu, dole za ku ga bayan imani sai aiki. To amma aikinmu bai wuce ja mana kamar irin 20%, 30%, wasu 50, wasu 60. To Allah tabaraka ta'ala cikin hikimarsa shi kuma sai ya ninka ya kai mana 80, wasu ma ya ba su 100 over 100. Ba wai dan sun cancanci haka ba ne, a'a, saboda rahama shi. Allah kai mana rahama. Thawaban min indillah wallahu indahu husnul thawab. Domin Allah a wajensa akwai sakamako mai kyawu mai yawa. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, ya ba mu ikon aiki da shi. Inda muka kuskure Allah ya yafe mana, ya ba mu ikon gyarawa. Idan akwai tambaya ana iya yi, in babu kuma sai gobe insha Allah ta'ala. Wa alaikum assalam.
Malam, kamar yadda aka ce su maza suna da ladan jam'i musamman. Mu kuma mata, malam, ya ne namu ladan? Za mu samu lada kamar nasu ko kuma
Idan mace ta yi sallah a ɗakinta, za ta samu lada sama da ta yi sallah a masallaci ta bi liman jami'i. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, tare da kuma ba a hana ta zuwa masallacin ba. Manzon Allah yana cewa la tamna'u ima Allahi masajid Allah. Kar ku hana mata bayan Allah zuwa masallatan Allah. Amma da za ta yi sallah a ɗakinta za ta samu lada sama da sallar da ta yi a cikin masallaci. Wata sahabiya take cewa ya Rasulullah, ka san ina son yin sallah tare da kai. Sai ce na sani. Amma mace ta yi sallah a masallacin unguwarsu ta fi ta zo ta yi sallah da ni a nan. Ta yi sallah a gidanta, ɗakinta, ta fi ta yi sallah a masallacin unguwarsu. Sai ce ta yi sallah a ƙurya can cikin ɗakinta, a ƙurya wani lungu, ya fi ta yi sallah ainihin a tsakar gidanta. Kenan duk yayin da mace ta fi ɓuya ta fi samun lada a cikin sallah, in dai sallah ce. So kenan za ta samu ladar da watakila ma namiji bai samu ba. Domin manzo Allah yana cewa ba dukkan ku ne za ku samu lada iri ɗaya ba ko da kuna bayan liman. Akwai wanda suke samun ɗaya bisa ukun lada, wasu ɗaya bisa huɗu, wasu ɗaya bisa biyar na lada. Domin wani baya ba da concentration ɗinsa a bayan liman ɗin ma. Liman ɗaya amma ladan kowa daban-daban. Ya danganta ga yadda mutum ya natsu kuma yake bin liman, yake jin karatu, yake kuma addu'o'i a cikin ruku'u da sujada, ya natsu baya kalle-kalle, baya ainihin soshe-soshe da sauransu. Allah tabaraka ta'ala shi yake ba da lada, yana lura da kowa. So ba wai dan mun bi liman ɗaya kowa zai samu lada iri ɗaya ba ne, a'a. So kuma kun ji ita mace yayin da ta fi ɓuya to ta fi samun kuma lada. Ku duba masallacin manzon Allah fa, a bayan manzon Allah kuma. Amma manzon Allah ya ce ta yi sallar ta a ɗakinta can ƙurya ya fi ta zo ta yi sallah tare da shi. So ashe mata ma sun fi mu ma saurin samun lada. Allah ya sa mu dace.
Malam, har da tarawihi?
Na?
Har da tarawihi?
Tarawih ana son kowa ya fito masallaci inda hali, in babu hali to mutum sai ya sallah a gida.
Lada ɗin nake nufi.
Na gane. Tun tunda manzo Allah ya taso mata da yara aka fito aka yi tare, kaga wannan ya nuna haka. Tarawih wannan wata sunna ce ta Ramadana. In Ramadan ya wuce shi kenan to ta yi tarawinta a ɗakin ta yafi. An gane ko? Tarawih nafila ce ƙwaya ɗaya tilo a musulunci da akan yi jam'i. Amma sauran nafilfili mutum ya yi a gida ya fi. So ba zan ce ta zauna a gida ta yi tarawih ba. Amma ta zo masallaci saboda manzo Allah ya zo da mata da yara da sauransu an yi sallar tarawih a masallacinsa. An fahimci wannan? So ta zo ta yi, amma fa ya zamanto sallar ce ta fito da ita. Ba hira da ƙawaye ba, wasu.
Sai an kusa yin sallama sai ta bi ƙarshe, raka'a ƙarshe, sai ta dawo gida. Ba irin wannan. Ya zamanto abin da ya kawo ta sallah, kuma ta sallar kuma ta koma ɗakin.